Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin mutar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، روى النعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا إن حمى الله محارمه، ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه ورواه جمع من الصحابة وأخرجه أبو عبد الله الحاكم النيسابوري وغيره، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن روح القدس نفث في روعي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وتستوعب أجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان لا يدري الرجل من أين أخذ ماله، أمن الحرام أمن الحلال أم من الحرام. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الهدى والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على امتنانه وتوفيقه. أحمده سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه. Bayan haka jama'a, godiya ta tabbata ga Allah. Ina shaidawa babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya tare da shi. Ina shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu suna kyautata aiki har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka jama'a, ina mana wasiya da mu ji tsoron Allah, mu tsare dokokin Allah. An-Nu'man ibn Bashir ya rawaici hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa halal a fili take, haram ma a fili take. To a tsakanin halal da haram kuma akwai abubuwan da suke masu sarƙaƙiya, masu rikitarwa. Manzon Allah ya ce da yawa daga cikin mutane ba su san waɗannan abubuwan masu rikitarwa, masu sarƙaƙiya ba, wato ba su san hukuncin Allah a kansu ba. Sai Annabi ya ba mu ƙa'ida ya ce, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dini. Duk wanda ya tsare kansa daga fadawa abin da yake na rikici da sarƙaƙiya, abin da yake shubha, wanda bai bayyana cewa halal bane ba, bai bayyana cewa haram ba, sai ya ja da baya bai kutsa ba, to wannan ya kare addininsa ne, ya kuɓutar da addininsa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya fada cikin abin da yake mai rikitarwa, abin da yake mai sarƙaƙiya wajen gane hukuncinsa, to haƙiƙa zai fada cikin saɓa wa Allah, zai fada, zai afka a cikin haram. Manzon Allah sai ya ce ku saurara, lalle kowane sarki yana da burtali, wata iyaka, wani gandu da babu mai taɓa masa. Sai ce to ku sani burtalin Allah, iyaka Allah wanda babu mai taɓa masa ya ƙyale shi, abubuwan da Allah ya haramta, maharimullah. Manzo Allah sai ya ba mu misali, ce kamar mai kiwo ne da yake kiwo a daidai kan burtali, ya kusa ya shiga ciki. Sannan manzo Allah ya ce ku saurara, akwai wata gaba a cikin gangar jiki wadda idan ta gyaru to gangar jiki ta gyaru gaba ɗaya, idan kuma ta ɓaci to gangar jiki ma ta ɓaci gaba ɗaya. Wace gaba ce wannan? Manzo Allah ce ita ce zuciya. Idan ka ga mutum zuciyarsa ba ta damu da tantance halal da haram ba, idan ka ga mutum yana neman tara abin duniya ko ta wace irin hanya, to wannan abin da yake alamta maka zuciyarsa ta mutu, zuciyarsa ba ta yi masa aikin da ya kamata ta yi masa. Jama'a, a waɗannan shekaru da kwanaki da muke rayuwa a cikinsu, duniya ta ɗauki wani sabon fasali, duniya ta hau wata sabuwar hanya, kuma waɗanda suka ɗora ta akan wannan sabuwar hanya da gaske suke yi, kuma ba gudu ba ja da baya suke aiki don tabbatar da manufofinsu. To a matsayinka na musulmi, idan ka ce kawai kai ka zama ɗan kallo, Ko a'a, ɗan abi yarima a sha kiɗa, to lallai za ka faɗa cikin ramin da in ba kai sa'a ba, ba za ka fita ba. A matsayinka na musulmi, dole ka kalli abubuwan da ake ƙoƙarin ɗora duniya a kansu a yau, ka kalle su da mahanga ta addininka, ba mahanga ta 'yan duniya ba. Ka tantance baƙi da fari, ka tantance daidai da ba daidai ba, ka yi ƙoƙari daidai gwargwado iya abin da za ka iya, ka tabbata akan wannan miƙaƙƙiyar hanya ta addini da Annabi ya ɗora mu a kanta. Amma idan ka ce ka zama ɗan kallo ko ɗan abi yarima a sha kiɗa, to babu shakka za ka samu kanka cikin wata gayyar da ba lallai ka shirya shiga cikinta ba. Saboda haka wannan zamanin da muke ciki zamani ne da yake mai rikici, kuma zamani ne da yake buƙatar taka tsantsan kusan akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi wanda yake ingantacce, ya gaya mana cewa za a zo zamanin da mutane ba su damu ba, ba su da wata damuwa kan abin da zai shiga aljihunsu, na halal ne ko kuwa a'a na haram ne, ya dai shiga aljihun kawai. Za a zo wannan lokacin. To ko da ba a zo lokacin cikakke ba, to wala Allah yanzu mun soma dosar wannan lokaci kuma mun soma shiga. Dan da yawa daga cikinmu musulmi ba kowa ne ya damu da ya tantance samunsa halal ne ko haram ba. A'a, muhimmin abu dai ya samu abin da zai biya bukatarsa. To kuma wannan ba mafita ba ce, ba kuma abin da musulmi ya kamata yi ba kenan a rayuwarsa. Duk wani abu da za ka samu, idan ya zama ba wanda Allah yake so ba ne ba, to babu amfanin da zai maka. Shi musulmi fa rayuwarsa ba iya duniya ba ce, bambancin kenan. Musulmi rayuwarsa ta nan duniya gada ce, tasha ce, tafiya yake yi, zai je ya haɗu da rayuwa wanda a nan rayuwar take. In ya dace Allah ya shigar da shi aljanna. A nan ne zai samu hutu, a nan ne zai samu jin daɗi, a nan ne zai samu walwala, a nan ne zai samu duk wani abu da yake bukata. Amma a nan duniya tana iya yiwa abubuwa da yawa su yi masa wahala, sai ya jure, sai ya yi haƙuri, sai kuma ya tashi ya fafutuka, sai ya dage a wajen nema. Kuma gwargwadon dagewarsa, gwargwadon nemansa bisa sunnan Allah, sai ka ga ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri. Domin sunna ce ta Allah, in dai mutum ya tashi ya motsa, to Allah ta'ala kuma zai sa albarka a cikin wannan motsin. Shi yasa Larabawa suke da karin magana mai ban sha'awa, suka ce: "Fil harakati baraka." A cikin motsi, wato ka kai ka komo, ka je nan ka je can, akwai albarka. Za ka tashi kana zaune a gida, wala Allah baka da ko sisin da za ka kashe, kana ta tagumi, kana tunani. Idan ka yaƙi wannan mummunan tunanin, ka iya yunƙurawa ka fito, tana iya yiwa wajen da za ka fito na farko ka gamu da wani, kuma sai ku haɗa wata harka, ƙarshe sai ka samu abin da za ka kai aljihu. Amma idan ka zauna a gida, to da wuya abin ya zo har gida ya same ka, don wannan ya saba da sunnan Allah. Kamar yadda manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi, ya ce da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, to da ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsaye. Ya yake azurta tsuntsaye? Shine da safe za su tashi daga shekarsu su tafi jeji, cikinsu wayan babu komai, khisaman, za su tafi wato babu wani abu a cikinsu. Amma idan yammaci da maraice za su dawo, sai su dawo kuma cikinsu ya cika, sun je sun yi koto, sun samo wani abu na arzikin Allah, sun cika cikinsu. To sunnar Allah ta ginu akan in dai ka tashi kai ƙoƙari, Allah ta'ala sai ya sa albarka a cikin ƙoƙarin naka. Jama'a, wato musamman 'yan uwa matasa, a yanayin da ake ciki na tsanani da matsi ya sa tunanin tantance halal da haram Cikin neman su ya zama mai rauni, wasu ma ba su damu da wannan ɗin ba kwata-kwata. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya jawo wannan shine halin matsi da ake ciki. Shi yasa saƙonninmu zuwa ga shugabanni ba za su yanke ba, kuma za mu ci gaba da tura su babu ƙaƙƙautawa har sai lokacin da Allah ya sa su kai abin da yake wajibi. Wannan matsi da ake ciki ya sa gaba ɗaya ƙwaƙwalen matasa sun birkice, babu saiti, lissafinsu ya tafi, saboda manya sun ɗebe dukiyar da take ta al'umma, ko dai su je su cusa ta a wani abu wanda ba shi da amfani, ko kuma su biya wa kansu buƙata da ita, buƙatar kai, jin daɗin kai. Saboda haka wannan ta sa mutane suna cikin tsanani, kuma musamman matasa. Shi kuma matashi sanda ya taso, lalle yana da abubuwan da suke na buƙatu, wanda kuma idan bai samu ya biya su ta hanyar halal ba, to ko ta haram ɗin ne in baya jin tsoron Allah zai iya aikatawa. Na daga cikin abin da yake mai tayar da hankali a irin waɗannan kwanakin, hanyoyin da matasa suka mai da hankali a kai wajen neman kuɗi. Kamar misali irin abin da suke yi na betting, a wato abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa, wanda wannan betting caca ne kai tsaye, amma an canja masa suna. Sai mutum ya ce da kai betting, amma idan ka ga yadda ake abin, ka ji surarsa, ka ji komai, caca ce 100%. Ita ce yas'alunaka anil khamri wal maisir da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Ita ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, ƙazanta da datti da Allah ta'ala ya ambata. Amma a yau matasa nawa ne suke betting kuma suke ƙoƙarin tara kuɗi ta hanyar wannan betting ɗin? Allah ne kaɗai ya san adadinsu. To baya ga wannan, ga kuma abin da yanzu ya fito na abin da ake cewa cryptocurrency, wanda gaba ɗaya ƙwaƙwalen matasa sun raja akan wannan abu. Suna ganin cewa wata sabuwar hanya ta zo, za a yi kuɗi dare ɗaya, Allah kan yi bature ɗin nan da ake cewa. Saboda haka kowa ya wasa wuƙarsa, ya siyo smartphone, yana ta haƙa kuɗi a cikin ɗaki, yana ta haƙa dukiya a cikin waya. Magana ta Allah, wallahi amana ce ta sa za mu gaya muku waɗannan maganganun, don ba ruwanmu idan ka je ka ɓata lokacin ka kai abin da daga baya za ka zo kai da na sani. Amma tun da amana cewa ko al'umman manzon Allah ne, to ya kamata mu tunatar da ku kuma mu nuna muku cewa kaza da kaza ba daidai ba ne, kaza da kaza ku yi taka tsantsan a kai. Amma in ban da haka, babu wata matsala mu a wajenmu. In ka je ka gama ɓata lokacin ka gama, a ƙarshe baka samu ba, ni ina ruwa na? Me hakan zai cutar da ni? Kuma ka ɗauka ka samu fan taɓa sama, fan taɓa saman ka ni me za ta yi? Ina ruwana da ita? Ina maula ne ko ina bara ko ma ina karɓar sadaka? Saboda haka duk abin da ake so a faɗa don maslaha ku matasan ne, don kuma mu tsira da addini. Wannan harka ta cryptocurrency, ba wai ina so ne magana akan hukuncinta ba, amma ni abin da matasa suke yi game da ita shine ya dame ni. Wato lokacin ku da kuke ɗauka mafi tsada kusa a cikin wannan harkar ya yi yawa, kuma wallahi ba za a iya biyan ku ba. Kuna ɓata lokacin ku cikin abin da in kun yi amfani da lokacin za ku iya tsinana wa kanku wani abu wanda ya fi wannan muhimmanci. Lokaci yana da tsada, yana da daraja. Shi sa ga Allah ma yana rantsuwa da zamani, wallaili idza yaghsha, wadduha, sauran lokuta, wal asr, duk Allah ta'ala yana ta rantsuwa da lokaci saboda muhimmancin lokaci. To ku kula da lokacin ku, kada ku dinga amfani da lokacin ku cikin wani abu da kila wakala ne, ta yiwu ta kuma ƙi yiwuwa. Amma babu ko shakka a yau in ka tafi kasuwa ko ka ɗau fatanya ko ka shiga cikin wata harka wadda take ta zahiri, in dai ka tsaya ka yi, to ina tabbatar maka wallahi sunna Allah sai ka samu. Wato da kuɗinka da za ka je ka siyo smartphone, ka soma haƙa kuɗi a cikin ɗaki, ka dinga haƙo cryptocurrency a cikin waya, mu ɗauka 300,000 ne, na rantse maka da Allah in ka je ka sai dankali, Dankali wannan da kake gani, ko na Turawa ko namu na Hausawa, ka sai kamar buhu kaza, iya abin da 300,000 za ta sai maka, ka cire girman kai ka soma kasawa, in ba a yi sa'a ba Dangote za ka zama. In ba a yi sa'a ba Dangote za ka zama. Wannan Dangoten da kake gani, a hiransa ma da kansa yana faɗa, ya faɗi cewa daga zero ya fara, daga babu ya fara. Akwai kuma ɗan uwansa da na sani wanda ya gaya mun, ya ce har sai da ice ya yi. Wannan itace wannan da ake abinci da shi. To idan ka je ka ɗauki kuɗinka ka sa su a nan, ka tashi ka nema, wannan yaƙini ne da sunnan Allah za ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri. Amma wannan hanyar, ƙila wakalan da yake cikin ta ya wuce duk yadda kake zato, ya wuce duk yadda kake tsammani. Sannan kuma ka kula da yadda ake wasa da hankali. Yanzu shekarar da ta gabata, ko waccan shekarar ce, akwai sanda matasa suka zo suka yi ta zancen wani abu na dangin cryptocurrency ɗin nan da ake cewa Pi Network, Pi Network, wanda suka yi timing ɗin wani lokaci, ko watan Disamba ne ina kyautata zato, a lokacin da aka ce musu zai fashe ko zai nuna. Kowanne ya shirya cewa idan ya fashe ga abin da zai yi. Sai da lokacin ya zo, duk sai suka faye su gaba ɗaya, ba wani wanda ya samu wani labari. Harkar ta rikice daga nan ta tashi, sai kuma dai a je a shiga wata. To abin tsoron da yake cikin wannan shine yadda tunanin matasa ya yi rauni har suke zaton cewa wannan hanyar za ta iya kawo kuɗi. Wannan abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Duk da wani lokacin za a kamar da barkwanci, amma kuma wallahi ba iya barkwanci ba ne ba. Suna zato, suna sa ran cewa za su samu wani abu. Kuma kuɗi irin wanda ake cewa malala gashin tinkiya ɗin. Wani zai ce maka zai siye unguwarsu, wani zai siye garinsu, wani zai siye kaza. Wato jama'a, ku dawo da hankalinku, kula da abubuwan da za su yi. Bari mu ba ku misali da inda suka fi kowa san abin duniya, inda suka fi kowa ci gaban technology, America. A san a duniya in kana so ka ga inda ake son abin duniya ido rufe, to ka je America. Kuma technology, America tana kan gaba har yanzu a duniya. Amma ta wani wajen an fi ta cikin abubuwa da yawa, ta fi kowa. Amma a America, ku je ku yi bincike ku gani, akwai wani cikakken mai hankali ɗan America da yake zama ya dogara da haƙar kuɗi ta cikin waya ya ce zai rufa wa kansa asiri? Ku je ku yi bincike ku gani. Awa nawa mutum yake aiki a rana wanda sai ya yi ta ne zai iya tsira da mutuncinsa? Awa nawa yake aiki? Tunda can kun san su aikinsu ba da rana ake ba, fa awa ake biya, an kai awa 1 a biya ka. Ka je ka gani mafi ƙarancin awar da mutum zai tsaya yana aiki don ya iya biyan kuɗin gida, ya iya biyan kuɗin lantarki, ya iya biyan kuɗin ruwa da sauransu. Wanda inda a ce wannan hanya haka take, su da suka fi mu wayoyin, suka fi mu technology, ai duk za su shiga waɗannan abubuwan su kuma mai da hankali a kai. To sannan daga cikin abin da yake mai haɗari game da wannan, makomar matasa game da abin da zai zo nan gaba, future ɗinsu. Saboda me? Lokacin da ya kamata su yi karatu, sun mai da lokacin na haƙar kuɗi a cikin waya, sun mai da lokacin na mining. Lokacin da ya kamata kai karatu, ka zauna kana latsa waya. Shi yasa faɗuwar da aka yi a jarabawar JAMB ta bana, da yawa daga cikin masana sun haɗa wannan abin, sun ƙulla alaƙa tsakanin sakamakon da aka samu da kuma yanayin da matasa suka samu kansu na shagalta da irin waɗannan abubuwa. Haka nan kwanan nan a jihar Kano an yi jarabawa qualifying da ake magana, wanda ake wa 'yan sakandare a ajinsu na kusa da ƙarshe. Nan ma an samu mummunan sakamako, kuma ana ganin wannan haƙar kuɗi da ake yi, haƙar mai wato tona amana ce. Mu gaya muku cewa wannan harka a zahiri dai dama harka ce wadda wanda suka ƙirƙiro ta su suka san me suke nufi da ita. Wannan ya kamata ka san wannan da kyau, don duk abin arziki idan aka yi shi, to wanda ya yi shi so yake a san shi ya yi. Duk yanzu wanda ya lantarki, sunan lantarki, ƙirƙirar lantarki haɗe yake da sunansa. Wanda ya telefon, ƙirƙirar telefon haɗe yake da sunansa.
Duk wani technology wanda yake mai muhimmanci, wanda ya yi wani abun ma sunan wanda ya ƙirƙira ake sawa, saboda shi ne ya gano wannan abu. Amma wannan fasahar da ta ita ne ake tono waɗannan kuɗaɗe masu wahalar tono, tun da mun ce masu sauƙi matasan suna jin an musu ba daidai ba. Waɗannan kuɗaɗe masu wahalar tono ake tono su ta cikin wannan fasaha. To fasahar wannan a kanta aka dogara, wato blockchain technology. Wannan fasahar wanda suka yi ta, kai ne da ka mai da hankalinka ƙarami aka ce wai ba a san wanda ya yi ta ba. Mu muna gaya maka wanda suka yi ta da gangan suka ɓoye sunansu, da gangan suka ɓoye sunansu saboda rikicin da yake ƙarƙashin abu. Za a ce maka ai lokaci kaza ko wani ne sai ya baiwa wani, duk ba haka ba ne ba. Kawai ana wasa da masu ƙaramar ƙwaƙwalwa ne. Amma akwai wanda suka ƙirƙiro abin, kuma akwai abin da suke nufi, kuma manufarsu mu a matsayinmu na musulmi ba ajandar mu bace ba. Kuma tun da sun fi ƙarfinmu a technology, dole mu zuba musu ido. Amma dai a ƙarshe in sun gama abinsu za mu duba iya inda shari'a ta yadda mu mu'amala da su mu yi, inda kuma shari'a ba ta yadda ba dole mu haƙura. Yanzu me yasa ba ma cin riba? Duk da cewa komai na mu'amalar kuɗi a bankuna da riba ake ta sa a wanda suka yi su suka san me suke nufi da ita. Amma kai banda tunani irin naka, wato bature da idan ya auri mace bai yarda ya ɗauki nauyinta ba, sai an yi abin da ake cewa joint account. Yana kwanciya da ita a matsayin matarsa, tana biya masa buƙata, amma bai yadda ya ɗauki nauyinta gaba ɗaya ba, sai ta kawo kasanta a matsayinta na ƴa mace, sannan auren zai yi. Shi ne zai dinga maka rabon kuɗi, yana baka reward, yana baka sakamako cikin wani abu wanda yake majhuli. Kai baka san aikin da ake ba a hakika, an dai ce da kai wai haka kuɗi kake yi. Shi kuma da ya baka aikin baka san shi ba, ballantana idan ya hana ka kuɗin ka kai shi wajen alƙali. Jama'a, ya kamata mu dawo da hankalinmu. Akwai abubuwan da za su yi, akwai abubuwan da ba za su yi ba. Na sani wani zai ce wannan ai kaza kaza, wannan ra'ayinka ne. Na san dai cewa in ka faɗi tunaninka, kuma in kana da tunani, bai kamata ka hana wasu su faɗi abin da yake kishiyar tunaninka ba. Kuma muna waɗannan maganganun ne don kishin al'umman manzon Allah, don kishin matasa. Ƙarshe abin da zan faɗa, shugabanni, ku ji tsoron Allah. Matasan nan wallahi wannan abin da suka faɗa laifin ku ne. Dan yanzu inda matashi yana da aiki, to yaushe ma zai yarda ya tsaya yana tonon wannan kuɗin? Ina ya ga lokacin tonon kuɗin? Yanzu ka ɗauka cewa yana da aiki, zai tafi tun ƙarfe 8, sai ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 zai taso daga aiki. Ta ina zai samu lokacin da zai dinga wannan latsa-latsan yana tono kuɗi? Ba rashin aikin yi ba ne ba da aka ce ga yadda ake samun kuɗi, shi kenan sai matasa suka shiga. Kenan kaga inda matsalar take daga abin da shugabanni suke yi. Na san cewa hukuma ba za ta iya baiwa kowa aiki ba, amma hukuma za ta iya yin wani abu, ta horar da matasa, ta koya musu sana'a, ta ba su ja. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Allah, wannan tsanani da ake fama da shi, ya Allah, ka ɗauke mana. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والملحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute Cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.